Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Da sallama ta shiga duk da cewa ta sani babu kowa a ciki. A nutse ta kare ofis ɗin kallo, ko ina tsab yake, yana fidda sassanyar kamshin da ita ta yi wa kanta zaɓin kalar freshina ɗin da take so, wadda ta bambanta da kowa, wadda ke mata shara ɗin ta ƙware sosai, sannan kuma ta san aikinta. Hakan yasa take jin daɗin aikin da take mata. Ta san ra'ayinta da tsarinta. Jakar hannunta da fayil ɗin ta ɗora saman teburinta, sannan ta taka a hankali ta isa bakin windows ɗin ofis ɗin ta buɗe kowanne. Iska mai daɗi da sanyaya rai ta soma kunno kai, irin iskar damina mai taushi da sanyi. Tana son irin wannan iskar saboda babu iska mai daɗin ta. Fresh ce daga indalla. Sai da ta tabbatar ta gauraye ofis ɗin sannan ta rufe windows ɗin, ta sauke labulayen, ta kunna AC. Hakan ya ƙara wa ofis ɗin wani daɗi da yanayi na musamman. Tana zama Mudansir ya shigo, ya ja kujera ya zauna yana ƙare wa ofis ɗin kallo sanda take kiciniyar fito da system ɗinta, wadda a ofis ɗin ta kwana bata je da ita gida ba jiya. Kai, masha Allah, duka kamfanin nan ba ofis ɗin da ke burge nake jin daɗin shigowarsa irin wannan. Komai na masha Allah. Ya ƙarashe maganar yana sauke idanun shi akan ta. Dan ƙaramin murmushi ta sake, sannan ta soma daidaita kwamfuta ɗin gabanta ba tare da ta sake bashi wata ƙofar sako wani zancen ba, ta soma gabatar masa da abin da ya zaunar da su. Tun 9:30 suke abu ɗaya har ƙarfe 1:30 na rana kafin su kammala. Ta gaji matuƙa, ta yi tubus ga 'yar banzar yunwa da ke damunta. Kujerarta ta ja baya bayan ta rufe system ɗin, tana hamma, idanunta na limshewa, wanda san ba ta kula da yadda Mudansir ya zuba mata ido yana kallon ta ba. Cikin burgewa yadda suka zauna kamshin take bugarsa. Ya dai madam? Ya tambaye ta, har yanzu idanun shi na kanta. Sai a sannan ta juya ta dube shi, fuskar ta dan haɗe kamar yadda ta saba idan ta fuskanci kana da shiga sharba shanu da aka yi me. Ai mun gama ko? Sauran aikin ya rage naka da nawa. Kowa ya je ya tsara abinsa cikin system ɗinsa. Duk ran da zamu gabatar wa boss kowa ya san me zai faɗa. Kai ya rausayar, ba haka nake nufi ba, na ga kamar bakin jin daɗi ne. Miƙewa tsaye ta yi tana gyara gefen mayafinta. Ban ɗaki take son shiga saboda fitsari ya matse ta, gashi ya ƙi fita ya bata waje. No, ba komai, gajiya ce kawai. Ta tura kujera baya sosai yadda za ta samu damar fita daga tsakanin kujerun da teburan. Gab da za ta shige ban ɗakin aka nemi izinin shigowa ofis ɗin. Masinjar ta ce cikin girmamawa ta ce, "Kin yi baƙo ne, anti." Haka take kiranta saboda yadda take ganin kimar Shahida. Cikin mamaki ta ce, "Bako kuma? Kwastama ne?" Ta tambaya duk da ta san ba shi bane, dan yawanci ba a ganin ta ita idan ba wata matsala bace akan payment da kwastama zai yi. Ko da ko zai ganta ma za a rako shi ta ƙarƙashin wani ofis da ke kula da shige da fice da kuma siyayyar kaya a kamfanin. A'a, ya ce yana son ganin ki ne fasina. Ta yi tsammanin cikin mutanen da ke takura mata ne, abin sai ya kona mata rai. Ba ta son abin da zai shafi mutuncinta a wajen aikinta, saboda haka ta ja tsaki. "Je ki ce masa lokacin aiki ne yanzu, ya neme ni ta waya ko waye idan na tashi daga nan." To, ta faɗi tana juya ta fice daga ofis ɗin. Tsaki ta ja ta dawo dan ɗaukar ruwa ta soma sha tukunna. Sai haƙuri fa, kin san kowane mutum da yadda Allah yake masa baiwar jama'a. Wayoyowa ta yi ta kalle shi, shaf ta mance da shi cikin ofis ɗin. Sai ta ɗauke kai tana sake haɗa girarta ba tare da ta ce masa komai ba. Ba ta son a dinga zaman mata cikin ofis, ta fi son kuna gama aiki ka kama gabanka. Wayarta ta ɗauko cikin jakar hannunta wadda ke saman teburinta ta yi ƙara. A natse ta ƙarasa ta zuke ta ta ciro ta, sai ta ga lambar Nuruddin. Fuska ta ɗan yamutsa saboda yadda ta ji gabanta yana yawan faɗuwa. Ta ɗaga ta kara a kunnenta. "Allah ya baki haƙuri gimbiya, ni ne fa. Ko ni ma ba za a samu damar gani na ba bayan alkawarin da aka yi min." Mamaki ya cika ta, ta yaya aka yi san kamfanin da take aikin? Banda abinki, wannan wajen kina tunanin zai zama ɓoyayye ne, shahararren waje irin wannan? Wata zuciyar ta ce da ita. Murmushi ta kakaro. "Ayya, ban san kai ba ne, minti ɗaya ina zuwa." Kiran nashi ta katse ta soma neman wata namba. Cikin ranta tana da na sani da Allah wadai da kunna wayarta da ta yi. Da ta sani tun ɗazun ta bar ta a kashe kawai. Wani sashe ta kira na kamfanin ta ba da umarnin a rako shi. Daga haka ta kashe wayar. Duka sai jikinta ya sanyi, Ta ji kafafuwanta kamar an bubbuge mata su. Sanda ya turo ƙofar lokacin Mudansir ya miƙe yana faɗin, "Bari na samo miki wani abun, na fuskanci kamar yunwa kike ji." Bata iya amsa mishi ba yayin da suka yi kilashin da Nuruddin sanda yake shigowa. Suka kalli juna. Mudansir sanya kai ya fice, Nuruddin ya bi shi da kallo, sai dai bace masa sannan ya ɗauke idanunsa ya ƙaraso yana rufe ofis ɗin idanun shi akan ta. "Waye wannan ɗin?" Ya tambaye ta kai tsaye, ta san kan wa yake tambaya, sai ta saki murmushi. "Abokin aiki, aiki muka gama da shi yanzu." Dan shiru yayi, kishi na cin saji yayi kamar ya makure Sadam ɗin sabida ya karanci irin kallon da yake wa Sadam ɗin, shi ma irinsa yake masa. Kansa kawai ya jinjina yana ƙarasowa. "Kin kashe wayar ki, kin tsammace ba zan iya lalubo duk inda kika shigo ba ko?" Boye dariyarta ta yi, ta san ya ɗago ta. "A'a, ka san idan ina aiki bana son yawan amsa waya, dalili kenan da ya sanya ni na kashe." Inda ta tashi ya koma ya zauna yana kallon ofis ɗin nata kamar yadda ya saba burge jama'a, shi ma haka ya burge shi sosai. "Sannan ka da zuwa." Sai ya kalle ta. "Allah ya sa har zuci." Karamar dariya ta saki. "Da ba har zuci ba da tuni na kore ka ai." Maimakon ya amsa sai ya jeho mata wata tambayar, "Wani babban bako kuka yi a kamfanin ku yau?" Dan tunani ta kaɗan sannan ta ce, "Gaskiya ban sani ba saboda ba ɓangare na ba ne." Kishi yake ji sosai da fargabar kar Shahidan ta subuce masa, sai ya sanya idanunsa cikin nata sanda take zama wata kujerar da take kallon tashi. "Haka manyan mutane ke zuwa wajen ku?" Kafaɗa ta ɗage. "Wajen su dai abu ne mawuyaci ni na san zuwan su ko fitar su, tunda ba sashe na ba ne, sai dai idan wata matsala da buƙatar zuwa wajena ya zama dole. Ina kishi ki Shahida." Cak ta tsaya tana kallon sa. Kalamansa sun yi shigen kama da na juna. Ya tuna mata da shi dole saboda yanayin yadda ya furucin hakan ya sanya ta miƙe kawai ba tare da ta samu abin faɗa ba. "Kin san son ki yake?" Ya jefa mata tambayar sanda take bakin ɗan ƙaramin firji ɗinta tana ciro masa ruwa da lemu, sai ta waiwayo tana duban shi, murmushi ya ƙwace mata. "Wani abu makamancin haka bai taɓa shiga tsakanina da shi ba, kar ka saka komai a ranka, kai kanka shaida ne na wace Shahida. Abu mai sauƙi ne samun hanya zuwa zuciyata kai tsaye har haka." Maganar tata ta bashi ƙwarin gwiwa, sai ya shiru yana nazarinta har ta dawo ta aje masa lemon da ruwan a gaban shi, yayin da shi kuma ya cire mata ledar da ya shigo da ita. "Ga abinci na, ina jin kamar kina da buƙatar sa, shi yasa da na tsaya na ci na yo miki naki take away din, dan na san ko zuwa na yi na ce ki zo mu je mu ci taron ba zuwa zaki ba." Ya faɗa cikin jefanta da magana. Ta san yana jin haushin hakan, ita kuma ra'ayi ne san ba ta da shi, saboda haka ta yi murmushi kawai. Ko yanzu ma ba za ta iya cin abinci yana kallon ta ba, shi ma ya sani. Amma duk da haka sai ya soma buɗe mata ledar yana cewa, "Ki yi haƙuri, yau da ɗaya ki ci a gabana, sai mu tattauna abin da ya kawo nan, kada lokacin break ɗinki ya ƙare na shiga haƙƙin kamfani." Bai gama buɗewa ba aka sake buɗe ƙofar aka shigo. Dukkansu suka mai da hankali ga ƙofar. Mudansir ya shigo hannun shi ɗauke da ledar gidan abinci da ke daura da su wanda Shahida ta fi odar abincin a can. Fuskarsa cike da murmushi ya nufo su kai tsaye ba tare da ya dubi Nuruddin ba ya iso gabanta. Ɗora abincin ya yi saman na Nuruddin da ya buɗe mata ya ce, "Ga favorite ɗinki nan." Wani abu ne tokarewa Nuruddin wuya, ya ɗaga kai ya kalli Sadam cikin fushi. "Wani irin rashin hankali ne malam?" Dubansa Sadam ya yi, "Da aka yi me? Ta yaya za ka shigo kai tsaye ba tare da ka nemi izini ba? Sannan ka same mu zaune za ta ci abinci ka ɗora wata ledar a sama?" A dage Sadam ya ce, "Matarka ce ko ba matata ba ce? Ina zaton tare ka gamu." Cikin halin ko in kula ya ce, "Au, to da sauƙi abun. Kaga kenan allura cikin ruwa ce, mai rabo ka ɗauka." Ran Nuruddin sai ya kai kololuwar ɓaci, hakan ya sanya Shahida ta dubi Sadam. "Ba na son tashin hankali Sadam, me haka?" Bai san Nuruddin ya gane cewa bai taɓa furta mata kalmar su ba, bare ya sake samun ƙwarin gwiwa, hakan ya sanya ya dube ta. "Ba manufa ta na bata miki rai ba, sai an jima." Ya juya ya fice. Sosai yake jin babu daɗi cikin ransa, sai ya dubi Shahida. "Shahida, tsoro na da fargabata ta sake daɗuwa. Ina jin har cikin raina ba da tabbas idan har baki amsa min cewa ni kike so ba kuma ni zaki aura ba." Gaba ɗaya sai lissafin ta ya nemi dagulewa. Ba ta son ta ɗauki alƙawarin da zai zame mata ciwo ko nauyi da wuya ta sa ta iya ɗauka. Saboda haka cikin sanyin murya da kwantar da kai ta ce, "Tsoron me naka? Tsoron me haka Nuruddin? Ka kwantar da hankalinka dan Allah." Duban Nafisan yayi fuskarsa a haɗe. "Me kike haka kenan? Me yasa tun farko baki duba lafiyar ATM ɗin naki ba sai da kika gama siyayyar? Bayan kin san account ɗin da ya samu matsala sai zuwa gobe zai soma aiki." Langwabe mishi kai tai. "Please Anwar, dan Allah kai magana da mai kamfanin gaba ɗaya. Na tabbatar ka san shi tunda na ji ka ce baka son ya san ka shigo kamfanin. Tunda ka ba da rabin kuɗin yanzu zai amince ka aiko da sauran idan ka koma ofis. Allah, wannan sarƙar na sha wahala na daɗe ina neman ta."
Kuma kana ji su ma suka ce design ɗinta kaɗai ya saura, ba lallai idan na ajiye ta na je na dawo na same ta ba. Idanunsa ya limshe kamar ba zai ci komai ba, haka kawai ke jin kasala tun da ya tashi yau. Hakanan zuciyarsa da jikinsa san babu daɗi. Bai ce komai ɗin ba, ya fita daga wajen. Da kanshi ya taka zuwa sashen biyan kuɗi, suka tarbe shi dan tun da ya shigo kamfanin suka gane waye. Hakan ya sanya suke ta nan nan da shi. Ɗaya daga cikin ma'aikatan ya yi wa magana yana son ganin Rayyan. "Ranka ya daɗe, oga bai shigo ba, amma babu damuwa, zaka iya ganin Rahama." Dan shiru ya sake yana fidda wayarsa daga aljihunsa ya duba lokaci, sannan ya lalubo wata namba ya kira. Bata shiga ba, duka lambobin Rayyan ɗin ba sa tafiya, sai ya sake kiran wata namba ɗin. Ba jimawa aka ɗaga, ya ambaci adadin kuɗin da yake buƙata, ya gaya masa inda zai kawo masa. "Insha Allah yallaɓai, ina hanya." Daga haka ya mai da wayar aljihunsa. "Ai ranka ya daɗe, ba sai ka zauna jira ba. Rahaman kawai za ka yi wa bayani, shikenan za ta shigar ne cikin kundin bayanan shiga da fitar kuɗi na kamfanin." Lokaci ya kuma dubawa, shi kansa bai son zama saboda jiransa da ake, banda ya riga da ya yi wa Nafisa alkawari kuma bai son rashin cika alkawari, da bai ga abin da zai zaunar da shi har haka ba. "Ba damuwa, ba nan ba ɗin ofis ɗin." "To ranka ya daɗe," ya faɗa yana gaya mishi cikin sauri kai tsaye ba tare da an sanar da mai ofis ɗin ba, saboda sanin waye shi bai da buƙatar sai sun haɗa shi da mai masa iso. A natse ya juya ya soma takawa. "Ina za ka?" Nafisa da ke addu'ar Allah ya sa su gama lafiya su fita lafiya, kar ya hutance mata, ta tambaya. Ya ce da ita, "Ki jira ni kawai," ya faɗa yana yin gaba. Kallon lambar ofis ɗin ya yi sosai, sannan ya ja da baya ya kalli ƙofar, ya ɗora hannun shi saman handle ɗin ya tura a hankali, wanda hakan ya sanya ba su ji alamun buɗe ƙofar ba.
Wani abu Anwar ya ji ya dakar masa tsakiyar kai, ya yi yunƙurin juyawa ya fice daga ofis ɗin salin alin kamar yadda ya shigo, sai dai ya gagara haka. Ji yayi kamar an kafe shi, idanuwan shi a kansu, ya gaza daga kafar shi bare ya juya ya fita ɗin. Da hanzari Shahida ta ce, "Sake min yatsa Nuruddin, ba sai ka saka." Bata ƙarasa kaiwa ba ya soma zura mata zoben. Ban sanya akai ba, bai san taya ba ya tsinci kanshi da furta "Stop it" cikin tsawa da hargagi, idanuwan shi na sauya kala, wanda ya sanadiyar rashin shigar zoben yatsanta. Dukansu waiwayawa suka yi don ganin waye. A tsammanin Nuruddin ko Sadam ne ya dawo, amma sai ya ga ba shi ba ne. Matashin saurayi ne da shekarunsa suka tasan 35, mai kyau, kurjini da cikar zati, tsaye yana duban su, idanun shi kyarra akan Nuruddin din, yayin da idanun Shahida ke kan shi. Mamaki ya so daskarar da kwakwalwarta, me yake a nan, me ya kawo shi? Ya zo ci mata mutunci ne koko ya zo tozarta ta cikin mutane ne kamar yadda ya mata wancan karan? Anya ma shi ne kuwa? Idanuwansa har yanzu na kan Nuruddin, suna kallon kallo har zuwa sanda ya so takuwa zuwa cikin ofis din, hannayensa soke aljihunsa, cikin wata iza da takama, ƙarfin gwiwa da ƙarfin halin da san bai san yana nuna shi ba muraran. Kafin ya ƙaraso shi ma Nuruddin din ya miƙe tsaye yana duban shi game da jiran isowarsa. Akalla kusan minti ɗaya suka yi suna duban juna, ɗan takin da ke tsakanin su kaɗan ne. Cikin wata murya da ke cike da ginshira isa da ba da umarni ya ce, "Kar ka sake gangancin aikata haka, idan ba haka ba."
"Idan ba haka ba me?" Nuruddin ya maida masa cikin zafi. "You will regret it," ya karasa cikin tsawa. Murmushin bakin ciki da kishi Nuruddin yayi. Wai me yasa yayi saken da har yanzu bai mallaki Shahida ba? Me yasa ya bacci har ake son kawo masa farmaki? "Ina tunanin kana cikin masu santa ko?" ya faɗa yana waiwayawa ya dubi Shahida da ke tsaye tana duban su kamar wadda ta zama bebiya. "To ka makaro, don kuwa Shahida ta wuce, mallaki na ce. Haka nan baka da wani hurumi na shiga sabgata da ita. Idan ma ka ce za ka yi gigin shiga, kunya ce da nadama a ƙarshe za ta riske ka. Kamar yadda ka gama haka za ka bar mu. Ka yi kaɗan ka shiga tsakaninmu, baka da ƙarfi ko ikon izin raba mu. Tarayya ta da Shahida ba muhallin shigar ka ba ne, ba ma kai ba, har wani ma da ke ikirari ko gigin cewa yana santa." Idanun sai lumshe, kalaman Nuruddin na sauka cikin kunne da ƙwanyarsa. Yau shi ake furtawa kalaman nuna isa a kanta. Wani abu mai nauyi ya sako saman zuciyarsa, ya buɗe idanunsa daidai lokacin da Shahida ke cewa, "Please Nur, wannan bai kai abin da zaka bata ranka a kai ba. Ni da kai mutuka raba ne. Ƙaramin dalili ko ƙaramin abu irin wannan yayi kaɗan ya raba tarayyar mu ne da kai." Ta yi maganar kanta tsaye.
Direct daga zuciyarta ta haɗa kalaman, idanuwanta a kan shi, sai ya ƙarasa buɗe idanuwan nashi gaba ɗaya ya watsa su a kanta. Ta kauda nata idan da sauri, tana baiwa kanta ƙwarin gwiwa da sanyin ramuwar gayya ko sau ɗaya ne kafin wannan damar ta kubce mata. Tana son ko sau ɗaya ne ya ji ciwon rai ya kwanta yana tuna kalamanta. "Me kake yi ne Anwar?" Ya ji tambayar tsakar kansa, kama an sake doka masa wani abu. Ya dan runtsa idonsa, kansa na sarawa da ya tuna ainihin abin da ya kawo shi ofis ɗin. "Assalamu alaikum ranka ya
Daɗe, yallaɓai ɗin ya shigo ya nemi ma yin magana da kai. Wata murya ta ratsa su duka su uku, ya waiwaya yana duban su. Ma'aikacin da ya baro ɗazu ne a ɗaya sashen, sai ya jinjina masa kai ya juya, ma'aikacin shi ma cikin girmamawa ya fita. Kallon shi ya maida kan Nuruddin ba tare da ya dubi Shahidan ba, ya murza yatsunsa sosai kamar mai neman attention ɗinsa, ya sakar masa murmushi, sannan ya juya cikin wani irin sauri ya buɗe ƙofar ofis ɗin ya fice. Wash, Shahida ta faɗa tana dafa kanta tare da duka kaɗan kamar mai ciwon ciki bayan fitar tashi. Subhanallah, Nuruddin ya faɗa da sauri yana nuforta. Da sauri ta ɗaga masa hannu ta koma da baya ta zauna kan kujera, gaban ta ya ƙaraso ya duka yana tambayar ta. Ta nuna mishi kanta. Sannu, ki haƙuri don Allah, ban zo nan da niyyar wani abu mara daɗi ba, na zo ne mu yi magana da ke ta ƙarshe kuma ta fahimtar juna. Ban sanya aka yi duka hakan ta faru ba. Ba komai, gida nake son tafiya, mu je na kai ki, ya faɗa cikin nuna kulawa yana miƙewa. Da gaske kan nata ke mata ciwo sosai. Ta ba da uzurin barin ofis ɗin ba tare da lokacin tashi yayi ba. Cikin girmamawa Rayyana ya tarbe shi, ya ba shi hannu suka gaisa, sannan ya ja masa kujera ya zauna. Yallaɓai, kai da kanka, a maimakon ka yi tafiyarka kawai sai ka tsaya ba da excuse. Murmushi Anwar ya saki yana shafa kanshi da ke masa ciwo. Doka ce, bai kamata a ce mu ne muke karya ta ba. Ka san yanzu tsarin ya canza, account ɗinka idan kuɗi na yawan shiga da fita suna saka ido akan shi, saboda yadda barayin gwamnati ke buɗe account kala-kala suna aje kuɗaɗen al'umma da suka ɗiba. Ƙasar mu sai dai addu'a kawai. Wallahi yallaɓai, abubuwan kullum ƙara daguliya suke, sai dai fatan dacewa. Hira suka shiga yi da ta shafe su, wanda bai jima ba suka yi sallama da shi ya fito. A reception ya tadda Nafisa tana kai kawo, tana ganin shi ta ƙaraso inda yake. Ina ta neman inda ka shiga. Bai amsa ba, ya ciro waya daga aljihunsa ya kira, yana buƙatar ƙarin mota guda ɗaya. Sai da ya kammala sannan ya dube ta. Za su zo su ɗauke ki, ni zan wuce, ina da baƙi. Ki tafi da duka kayan da kika zaɓa, babu matsala. Da ido ta bi shi sanda yake taka don ficewa daga katafaren wajen. Tana mamakin sauyawar shi lokaci guda, iyaka tunaninta ta gaza ganowa. Tilas ta samu waje ta zauna, lokaci-lokaci tana duba lokaci gami da bin jama'ar da ke kai kawo a wajen da kallo. Gefenta ta kalla kamar wadda aka baiwa umarni, take idanunta suka sauka a kanta, tana takowa a hankali cikin nutsuwa, Nuruddin na binta a baya. Cak ta miƙe tsaye tana ci gaba da kallonta har zuwa sanda ta fice daga ginin gaba ɗaya. Duk da ta ganta da wani, amma sam hankalinta da zuciyarta sun kasa kwanciya. Yanayin Anwar da ya sauya lokaci ɗaya shi ya faɗo mata a rai, ko ita ya gani. Gabanta ya sake faɗuwa, hankalinta ya tashi, ita kam ta shiga uku. Ba ta ƙaunar duk wani abu da zai haɗa Anwar da Shahida, ko da na ɓacin rai ne bare na mutunci. Lalle tana buƙatar ƙarin bayani. Hakan ya sanya ta taka har zuwa reception. Sannu malam, ta faɗi tana duban ɗaya daga cikin receptionist ɗin. Yawwa, kina buƙatar taimako ne? Ya faɗa yana karantar ta a natse, ganin kamar hankalinta bai jikinta, ya ga kuma da wanda suka zo ɗin tun ɗazu. Eh, dan Allah tambaya gare ni. Kai ya gyaɗa. Yi tambayar ki. Duban hanyar da Shahida ta bi ta wuce ta yi kamar har yanzu tana wajen, sannan ta maida dubanta gare shi. Don Allah malam, wannan matar da ta fita yanzu nan ita da wani ma'aikaciyar ku ce? Shi ma ƙofar ya kalla sannan ya kalle ta. Eh, ya ce yana gyaɗa kai. Yauwa, don Allah ina take? Sannan tana da aure ne ko ta yi aure? Ki yi haƙuri madam, gaskiya ba ma ba da information haka kai tsaye game da duk wani ma'aikacin wannan kamfanin. Idan kana buƙatar ganin sa ne, ka iya samun shi a nan. Gyara tsayuwarta ta yi tana son sanin wani abu game da rayuwar Shahida. Za ta su ƙwarai a ce shekarun nan ta yi aure, ko don ta bar mata Anwar ɗin ta samu nutsuwa ita kanta, ta daina fargaba kullum dare game da ita ko dawowar ta rayuwarsu. Kaga ba wani abu ba ne, childhood friend ɗina ce, na jima ina neman ta ban samu ganin ta ba sai yau, kuma na yi ƙoƙari na tare ta mai magana amma ta kubce min, ban san ina ta yi ba. Ki yi haƙuri, doka ce ta kamfani. Ba da bata ba, amma bata samu komai akan ta ba. Haka nan ta juya a sanye tana jaddadawa ranta dole ta sake nemo Mima. Tana shirin zama, direban da Anwar ya turo ya ƙara so ya mata magana kanta ta so su wuce. Haka ta fita daga kamfanin jiki babu ƙwari, tana da na sanin rakiyar da ta roƙi Anwar ya mata. Karfe 12:45 na dare, idanuwansa ƙyar bisa rubutun da ke kan sikirin ɗin kwamfuta ɗinsa. Ya rufe kwamfutar da ƙarfi har sikirin ɗin ya ba da ƙas da alamu ya masa lahani. Miƙewa ya kai ya kawo sau biyu tsakiyar ɗakin nashi, sannan ya sake juyawa ya isa bakin windo ɗin ɗakin. Ya zuge labulen gami da buɗe su gaba ɗaya. Iska mai sanyi irin na daren da ya soma nisa, daren ma na damina ta soma shigowa. Ya furzar da iska mai zafi daga bakinsa yana kallon sama da yau ta yi fresh da taurari tare da fatan Zafin da yake ji cikin zuciyarsa zai samu ya ragu. Runtsa idanunsa ya karo na barkatai. Ina tunanin kana cikin masu santa ko? To ka makaro, don kuwa Shahida ta wuce, mallaki na ce. Haka nan baka da wani hurumi na shiga sabgata da ita. Idan ma ka ce zaka gigin shiga, kunya ce da nadama a ƙarshe za ta riske ka. Yadda ka gamma haka zaka bar mu. Kayi kaɗan ka shiga tsakaninmu, baka da ƙarfi ko iko ko izzar raba mu. Tarayya ta da Shahida ba muhallin shigar ka ba ne, ba ma kai ba, har wani ma da ke ikirarin ko gigin cewa yana santa. Kalaman Nuruddin suka da masa fes, kamar ma a sannan yake furta masa su. Kalaman da yau wani sun suka dinga ƙona mishi rai, suka hana shi dukkan wani sukuni da walwala. Bayan tunanin tsawon rayuwarsa bayan labarin mutuwar mahaifinsa, akwai kalaman da wani ya gaya masa da suka hana shi sukuni irin wannan. Bai taɓa jin an ci mutuncinsa ko an ci masa fuska ba kamar haka. Sha sha sha, zaka gane ko ni waye, zaka gane ƙarfi na, isata da kuma izzata, ya faɗa a fili. Zuciyarsa na yanke masa shawara abin da ya kamata ya yi. Please Nur, wannan bai kai abin da zaka ɓata ranka a kai ba. Ni da kai mutuka raba ne. Ƙaramin dalili ko ƙaramin abu irin wannan yayi kaɗan ya raba tarayyar mu ne da kai. Girgiza kansa sosai ya zuwa hagu da dama. Kalaman Shahida na sake amsa kowa cikin kunnensa. Ware idanunsa yi murmushi ya subuce masa shi kadai. Zaki fahimci cewa ni din ba ƙaramin dalili ba ne ke da shashashan masoyinki, ya furta sanda yake ƙoƙarin rufe windows ɗin ɗakin. Jin yayyafi ya so masauka, yana jin bai kamata ya ƙyale Nuruddin ya furta masa waɗannan kalaman ba, ya kuma ci bilis. Bai kamata ya ƙyale Shahida ta ci gaba da rayuwarta yadda ta ga dama ba. Yadda ta tsaida duk wani aiki na zuciyarsa, ya kamata ita ma ta zuciyar ta tsaya. Bai kamata a ce zuciyarta ta ci gaba da aikin da har za ta karɓi wani a matsayin masoyi ba, bayan ta kunta ta tashi ta kuma barta a rufe tashin, ta sanya ta ganin baiƙen soyayya. A nutsu ya haɗa abincinsa ya ci, dan ya gama yankewa kanshi shawara, kuma shawarar ta karɓi 100% cikin ransa. Haka nan ya ji duk wani nauyi da ke ƙirjinsa ya sauka, walwalar shi ta soma dawowa. Hakan kuma yana jin bai rasa nasaba da nuna Nuruddin kuransa da illar lafazin da ya yi a gare shi ba.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.